Fa wata sabuwa a yau magoya bayan shugaba Muhammad Bazoum, ma'ana hamɓararren shugaban Nijar, suka shirya zanga-zangar lumana wadda take kira ga sojoji domin su gaggauta sakin shugaba Muhammad Bazoum ɗin da suke kame da shi da ma tsare shi tun bayan wato kifar da gwamnatinsa tsawon watanni 3 da wani abu. Sai dai kuma hukumomi a jamhuriyar ta Nijar a yau sun hana wannan zanga-zanga, wanda za a iya cewa zanga-zangar aka so gudanar da ita a yau ɗin nan. Yanzu haka dai zanga-zangar ta fasu sakamakon cewa hukumomi sun yi Allah wadai ko kuma a ce sun dakatar da masu zanga-zangar. Ana ganin cewa zanga-zangar dai na iya janyo wato cece-kuce ko kuma wato rikice-rikice. Wannan shine babban dalilin da ya sa mahukunta jamhuriyar ta Nijar wato suka dakatar da matasa masu shiga wannan zanga-zanga, musamman ma magoya bayan hambararren shugaban ƙasar na Nijar. Dama dai mutane na ganin cewa amfanin dimokuraɗiyya shine mutane su zo su bayyana ra'ayin kansu kuma su faɗi abin da suke so, amma hakan baya yiwuwa ƙarƙashin mulkin soji. Kaɗan daga cikin matsalolin da mulkin soji ke iya haifar ma ƙasa kenan. Wannan dai ana ganin cewa kaɗan daga cikin abin da ake mora daga mulkin dimokuraɗiyya shine zanga-zangar lumana da dai sauran wasu abubuwa na faɗar 'yancin albarkacin baki. Sai dai wannan shine karon farko da sojoji ko kuma a ce wato wasu mahukunta suka hana zanga-zangar da za a yi ta domin a saki shugaba Muhammad Bazoum ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A labaran namu na safe da muke leƙa jamhuriyar Nijar domin gano muku abubuwan da ke wakana da kuma abubuwan da ke faruwa, musamman ma a halin da ake ciki yanzu daidai gabar da Nijar ɗin ke neman 'yancin kanta ƙarƙashin mulkin soji. Sai dai kuma har yanzu magoya bayan hambararren shugaban Nijar ɗin Janar wato Muhammad Bazoum suna ci gaba da yin adawa da yadda sojojin ke gudanar da mulki. Tuni dai an fara samun ɗaiɗaikun mutane na kiran wato a gaggauta sakin Muhammad Bazoum ɗin. Bazoum ɗin dai da sojoji suka kifar da gwamnatinsa tun watanni 2 zuwa 4 da suka wuce. Yanzu haka dai masu gangamin sun shirya gangamin cewa da kuma sakin ranar wannan Asabar domin gudanar da zanga-zanga a birnin Niamey da kuma wasu wurare muhimmai a Nijar ɗin. Zanga-zangar dai kuma za a yi ta ne domin dai tilasta ma sojin na Nijar da su saki Bazoum ɗin. Bazoum ɗin dai da iyalansa yanzu haka suna hannun sojojin kuma a ƙarƙashin kulawarsu. Duk da yake dai wata majiya kwanakin baya ta ruwaito cewa shugaban Muhammad Bazoum ɗin ya so arcewa daga ƙarƙashin kulawar sojojin. Sai dai lauyan na Bazoum ya musanta wannan zargi, inda ya ce Bazoum ɗin yana nan a inda sojojin suke tsare da shi. Sai dai kuma tsarewar da ake ma shugaban Muhammad Bazoum ɗin ta yi yawa ya sa magoya baya da kuma masoyansa ke ci gaba da kiran sojojin da su gaggauta sakin sa, kamar irin juyin mulkin da ya faru a ƙasar Benin. Wato a ƙasashe da dama da ake ganin cewa an yi irin wannan juye-juyen mulki sannan kuma an saki tsohon shugaban ƙasa. Sai dai kuma shi Bazoum ɗin har yanzu bai shaƙi wannan iskar 'yanci ba. Wannan su ne abubuwan da suka faru a wannan rana da kuma wato tarwatsa wannan zanga-zanga da mahukunta suka yi. Wasu na ganin cewa an yi hakan ne domin kauce ma rikici.